Biyayya ga shugabanni ya fi alheri sama da kuma yi musu tawaye, ko da akan zalunci ne. Ma'ana, in suna zaluntan ku, ku ci gaba da musu biyayya ya fi ku fito ku musu bore. Domin idan akan zaluncin da ake muku na wutan lantarki ne kawai, ba a ba ku wuta, sai kuka fito kuka ce mu ba mu yadda ba, za mu yi bore, waye mutuwa ya tashi, wannan ai zalunci ne. To idan kuka fito din, to sai abin da ya fi wutan lantarki ya sake faruwa. Kowa ƙarshe sai ku rasa rayuwanku, ba wutan lantarki kuma ba ka raye. Amma ku ce wani haƙuri, kamar yanzu Sudan, me suka fito suke da yi? Biredi suka fito suna zanga-zanga. Kai, su biredi ya yi tsada, waya mutu shi. Yanzu ka je ka duba, maganar biredi ake a can? Ba maganar biredi ai yanzu, maganar da ake ya fita biredi, wanda sanadiyan wannan ya ja musu wannan bala'i. Su haƙura da wannan zaluncin. Ya za ko muna Najeriya da ga abin haka ake tafiya, takaituwansa saboda ban fito mai bore ba. Da za mu fito mai boran, to fasifar sai ta fi haka, masifar sai ta fi haka. Amma a haka ake tafiya dan ana haƙurin, suna dannewa, to ya fi a haka, a tafi a haka. Haka Annabi ma ya ce a tafi. Shugabanninku in sun zalunce ku, Annabi ya ce ku yi haƙuri, ku ba su haƙƙin sun, kun zo lahira ku nemi haƙƙin ku a kansu. Ba shi kenan ba? Haka abin yake. In ba su bayar da haƙƙi ba, to za su bayar da shi a ran da ba su da wannan haƙƙin. Ba daidai ba ne a zo a ce mutum ya zo ya dinga ɗora mabiyansa ko ɗora jama'a akan bore ma shugabanni. To kullum za ku zo kuna neman abin ido rufe na zaman lafiya ne kuma, to ba ku same shi ba har abada. Kun yi baibai da shi kenan. Yanzu kun ga ƙasar Libya, abin da ya faru kenan, wanda gashi nan tun da Gaddafi ya tafi har yau kuma wallahi in ba su yi wasa ba har kiyama da tashi su da samun wannan amincin da suke da shi a baya. Yasa ɗan matakin ɗan abin da kuke da shi ku ririta shi. Ana nan, ana nan, wata rana in kun yi haƙuri, to wannan haƙurin wata rana sai ya amfane ku. Ana nan, ana nan, to su kansu sai Allah ya sa dara ta ci gida, sai yaƙi ya koma tsakaninsu, shikenan sai kuma Allah ya kawo adalin shugaba ta inda ba a tsammani. Shikenan kawai sai a zo sai ga komai ya canza ya dawo daidai. Ko kuwa tunda na Najeriya dai ba a son shugaban da zai zo ce a yi adalci. Idan ka zo ka ce a yi adalci, to shikenan ka zama abokin fada. To har goma ma ka biyo ta hanyar cewa kai ma azzalumin ne. In ya zo daga baya kai adalci, za su fi baranka. Ko kuwa ina faɗi wa mutane nake cewa Yar'Adua da kake ganin sa, idan da an san a shekara 2 zai iya mai da Najeriya cikin hayyacinta, da ba su bashi mulkin ba. Wannan magana haka yake. Shi ma ya zo ne unexpected, ya yi wannan abin da ka gani, kara mai 'yan sanda albashi, waye waye, ƙasa ta zauna lafiya. Ban manta a mulkin sa lokacin za mu je wa'azi malam, ƙarfe 2 dare za mu dawo, ko ba wani fargaba malam. In a titi ma za ka kwana lafiya da za ka kwana, ba 'yan fashi, ba kowa, ba Boko Haram, ba komai, ga abinci ya yi arha, ga komai, ga komai, ga komai. Shekara 2, eh, ga wutar lantarki, ga waye waye, shekara 2 kawai fa. Da an san cewa zai iya wannan aikin, wannan ƙoƙarin, ba za a bar shi ba. Eh, saboda a lokacin ya mutane Najeriya ba su zaɓe shi ba, amma aka dora shi sai ya zo ya zo. To Najeriya ta fi son irin wannan shugabannin, ba wanda zai fito ya ce jama'a sai mun yi kaza sai mun, to ba za a baka ba. Amma kawai ka shiru da bakinka, in dai kana son gyaran ne, ka shiru da bakinka, ka shiga cikin rigansu, ka nan da kanka, sai ka bulle boda tukuna sai ka bayyana shi ma cikin siyasa. An ba haka ba, kai ma abin da ya faru da Yar'Adua kai ma zai faru da kai. To wannan yana daga cikin abubuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana. Shi yasa babu wata ƙasa a duniya da ta yi bore ma shugabanninta ta yi nasara, babu ita. Ka je ka duba kakaf a tarihin duniya, babu wata ƙasa da za ta fito ta yi zanga-zanga ta yi bore ma shugabanninta face za ka zo ka tadda mafi munin hali suke ciki yanzu. Kaga su suka ba da halaccin zanga-zanga, amma idan an yi, me yake biyo baya? Ƙarshe sai a koma mafi munin hali. Yanzu kaga mutanen Sudan suna fatan Albashir ya dawo, amma laita shabab ya udu ya udu yawman, ba zai taɓa yiwuwa ba. To shi yasa a mataki na haƙuri ne, to za a ga duk abin da kuke so a sannu cikin ruwan sanyi Sai Allah ya kawo muku shi ƙofar ɗakin. Wanda shine muke fata Allah ya kawo mana lokacin a Najeriya. Kun ga wani haƙuri da ake ta yi ba zai tafi ba a banza ba. Wallahi akwai ranar cin gajiyarta. Kuma dai Allah ya sa, kuma Allah ya azurta talakawa Najeriya da haƙuri da shugabanni. Kogwa ni dai ban ga wani ƙasa da talakawanta suke haƙuri da shugabanninsu kamar Najeriya ba. Ko akwai wanda abu ɗaya a Najeriya wanda muke da su guda 10 na damuwa, ɗaya in ya faru a wani ƙasa sai ya yi revolution. Ƙwaya ɗaya in ya faru a wata ƙasa sai ya yi revolution. Amma duka an zo an ninka shi a komai na gaya maka zai da ya koma kawai. Amma duka dai haka nan ɗan Najeriya ci gaba da rayuwarsu. Ana ma annabi ya ce inna man nasru ma as-sabr. Nasara sai tare da haƙuri. Ba a yi nasara sai yayi wa? Sai ya haƙuri, sai ya haƙuri. Yasa ai ana ta duk wani hanya da za a ba a fusata ku ana ta bi dan dai ku fito. Idan kuka fito sai ƙasar ta rushe. A yi kaza, a yi kaza, gobe ma a yi kaza, gobe ma a yi kaza. Duk wa'innan ƙare-ƙaren abubuwa a matsa ma talaka, duk dai su ake sai an kai haƙurin ku ƙarshe. Ku fito ku ce ku ba ku yarda ba, 'yan arewa su fito, 'yan kudu su fito, waye waye, revolution waye, shikenan sai a yi abin da za a yi kawai, shikenan sai magana ta canza. Ƙarshe sai ƙasar ta rabu. In ta rabu shikenan kowa ya watse, wanda ya Nijar, wanda ya can, wanda ƙasa ta watse, shikenan magana ya ƙare. Bukatan makiya ya tabbata kenan cewa Najeriya za ta rushe. Ya samu kullum dai inda za mu zo mu yi karatu sai mu gaya ma jama'a cewa ba mu yadda ba mutane su ce za su yi bure mu shugabanni, amma fa ba za mu fasa faɗin zaluncin shugabanni ba. Shine karatun. Ka sa akwai wanda su suna faɗa da cewa kar a faɗa ɗin ma, kar ma ka faɗa cewa ana zalunci, wai kuskure ne, kai shiru kawai. To shi kuma wannan shine mafi girman kuskure, ana zaluncin ka yi shiru ka ce ba a zaluncin. Dole ka bi ka ce ana zalunci, ana abu kaza, ana abu kaza, ba mu yadda ba. Dole shugabanni su gyara, dole ai kaza, dole ai kaza. To iya faɗin nan da baki ya isa, domin wannan shi annabi ya buƙata ku yi, ku faɗa musu in sun ɗauka to, in ba su ɗauka ba kun saukewa, kun sauke nauyi. Lamari kuma na hukunci in ba su ɗauka ba wannan in sun je lahira jawabi yana wajen Ubangiji, kuma za su ma Allah jawabi dalla dalla.